الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu a wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gidan TV na Afirka TV 3 ya saba kawo muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kawo tarihin wani daga cikin mashahuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin waɗannan mutane 10 da aka yi bishara da gidan aljanna tun suna nan gidan duniya, wanda shine Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu wa arda. A yau ma za mu ɗaura da tarihin wani sahabi daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 da aka yi bishara da gidan aljanna, shine Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Wannan sahabi Abdurrahman ibn Auf, Allah subhanahu wa ta'ala ya mushi gamdakatar da samun kanshi cikin waɗannan mutane da aka yi bishara da gidan aljanna tun suna rayuwar duniya. Sunan shi na asali a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci shine Abdu Amr, kamar yadda shi da kanshi ya ba da labarin cewa ya kasance a jahiliya sunan shi Abdu Amr. A lokacin da musulunci ya zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja masa suna, ya sanya mishi Abdurrahman. Kamar yadda wannan ba abu ba ne sabo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yin haka. Duk sanda ya ji wani daga cikin sahabban shi da yake da wani suna da yake kunshe da wata ma'ana mara kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan canja mashi suna, ya sa mashi suna mai kyau, kamar yadda ya yi ma wannan sahabi mai suna Abul Hakam, ya canza mashi suna mai da shi Abu Shuraih. Abdurrahman ibn Auf, cikakken sunan shi shine Abdurrahman ibn Auf ibn Abd Auf ibn Abdul Harith ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay al-Qurashi al-Makki. Shi ma baƙuraishi ne, kuma yana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana haɗuwa a nasabarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kakan shi na biyar, wanda shine Kilab ibn Murra. Mahaifiyarsa ita ce Ashifa bintu Auf. Ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta, ta musulunta kuma ta yi hijira tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Wannan sahabi ana mashi alkunya da Abu Muhammad. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu an haife shi a garin Makka kafin bayan a shekarar da aka fi sani da Amul Fil, ma'ana shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan da shekara 10. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme shi da shekara 10. Kuma a lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da shekara 30. Waɗanda suka san Abdurrahman ibn Auf kuma suka yi rayuwa da shi suna siffanta shi da cewa mutum ne da yake fari ne, kuma yana da idanuwan shi manya ne, sannan gashin idon shi yana da tsaho, sannan kuma mutum ne da yake mai yawan gashin kai, gashin shi na kai yana da yawa har yakan kwanta a bayan kunnen shi. Sannan baya ga haka mutum ne da yake da manyan tafin hannu, kuma mutum ne da yake mai dogayen fiƙoƙi, ma'ana haƙoran shi na gaba na sama dogaye ne. Wannan a taƙaice ita ce siffar Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin waɗanda suke na farko-farko daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace su da musulunta, domin yana cikin tawaga ta biyu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka karɓi musulunci. Yana cikin waɗannan mutane guda biyar da suka amshi musulunci ta hanyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, waɗanda su ne Uthman ibn Affan da Talha ibn Ubaidillah da shi Abdurrahman ibn Auf da kuma ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan sahabbai dukkansu sun karɓi musulunci ne ta hanyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Domin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani, tun kafin zuwan musulunci mutum ne da yake a karɓaɓɓe a wurin al'ummar shi, mutum ne da ya shahara da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kuma mutum ne ya shahara da gaskiya da riƙon amana. Don haka duk abin da zai zo ma da mutane da shi, suna kyautata mishi zato dangane da wannan al'amari, domin ba a san shi da mugun hali ba, ba a san shi da ƙarya ba. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awar shi, Abubakar Siddiq shine mutum na farko a cikin maza da ya fara musulunta, kuma bai yi wata wata ba bayan musuluntar shi, nan take ya fara kiran 'yan uwan shi zuwa cikin addinin musulunci, a inda Allah subhanahu ta'ala ya ainihin albarkace shi da musuluntan waɗannan sahabbai da muka ambata guda biyar a hannun shi. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon da'awar shi, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan Darul Arqam ibn Abil Arqam, inda nan ne ya zama makaranta ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe yake karantar da sahabban shi waɗanda suka karɓi addinin musulunci a wannan lokaci. Ma'ana, tun da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana matakin sirri, tun kafin ya bayyana ta ga jama'a baki ɗaya, Abdurrahman ibn Auf ya karɓi addinin musulunci. Don haka yana daga cikin ɗiban fari na wannan al'umma da suka shiga wannan addini na musulunci. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya yi hijira zuwa garin Habasha a lokacin da al'amari ya tsanani ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, lokacin da suka fuskanci matsin lamba da kuma takura da karan tsana daga ainihin mushrikan Makka ta hanyar azabtar da wasu daga cikinsu da suka riƙa yi da kuma cizguna musu da suka riƙa yi don ƙoƙarin ganin cewa sun dawo da su ga barin wannan addini na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga waɗannan sahabbai nashi da su hijira zuwa garin Habasha, domin a can garin Habasha akwai wani sarki wanda yake shine Annajashi, wanda ba a zaluntar mutane a garinsa. Waɗannan sahabbai suka amsa wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira, wanda Abdurrahman ibn Auf ɗaya ne daga cikin waɗannan sahabbai da suka yi wannan hijira zuwa garin Habasha a karan farko. Haka bayan wani lokaci waɗannan sahabbai wasu daga cikinsu sun dawo daga garin Habasha sakamakon labari da ya yaɗu cewa Ƙurayshawan Makka sun musulunta. A lokacin da aka yaɗa wani labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani a cikin ɗakin Ka'aba, a nan a masallacin Ka'aba, yana karanta Suratun Najmi, da ya zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata ukhra, wai sai shaiɗan ya ainihin jefa wata kalma a cikin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, ya ce tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atuhunna laturtaja. Ma'ana wai waɗannan gumaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin waɗannan ayoyi kaman wasu a ginshiƙai ne, wasu maɗaukaka ne, kuma mutane kuma ana fatan ceto daga gare su. Haka aka yi tiyaya ta wannan magana a ainihin garin Makka, a har wannan ya sanadiyar aka yada jita-jitan cewa wai wasu daga Ƙurayshawan Makka sun musulunta. Alhaƙiƙa wannan ƙissa ce da bata inganta ba, kamar yadda malamai suka bayyana haka, musamman kamar irin a Sheikh Nasiruddin Albani ya wallafa littafi musamman mai suna Nasbul Almanjaniq fi Nasfi Qissati Al-Gharaniq, inda ya bayyana raunin wannan kissa.
Alhaƙiƙa, ala kulli hal, an da yaɗa jita-jita a game da cewa mushrikan Makka sun musulunta, wanda wannan ya sanadiyar dawowar wasu daga cikin sahabbai daga garin Habasha zuwa garin Makka. A lokacin da suka dawo, tun kafin su shigo garin Makka, a labari ya riske su cewa ai wannan jita-jitar da ake yadawa ƙarya ce, ba ta da inganci, ba gaskiya ba ne. Nan take wasu daga cikinsu suka juya suka koma garin Habasha, wasu kuma suka ainihin ƙarasu suka shigo garin Makka. Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin waɗanda suka sake komawa, suka sake yin hijira zuwa garin Habasha. Bayan hijira zuwa garin Habasha, kamar yadda muka sani a tarihin musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon shi sallallahu alaihi wasallam da ya yi hijira da shi da sahabban shi zuwa garin Madina domin su samu natsuwa da kwanciyar hankali ta yadda za su samu daman isar da addinin musulunci zuwa ga sauran al'ummun duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa wannan umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala, inda ya umarci sahabban shi da su gabace shi da yin wannan hijira. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka amsa wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda daga bisani shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama shine na ƙarshe, da shi da Abubakar Siddiq suka yi hijira zuwa ainihin garin Madina. Abdurrahman ibn Auf ya dace da wannan falala ta yin hijira zuwa garin Madina, a inda bayan ya isa garin Madina, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulle yan uwantaka tsakanin almuhajirun, mutanen Makka kenan, da kuma al'ansar, mutanen Madina. Abdurrahman ibn Auf, manzon Allah sallallahu ya kulle yan uwantaka tsakanin shi da wani sahabi mai suna Sa'ad ibn Rabi'. Wannan sahabi Sa'ad ibn Rabi' ya kasance mutum ne mai tarin dukiya. Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da dukiya mai yawa. Kuma kamar yadda muka sani a tarihin wannan yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla a tsakanin muhajirun da ansar, ba a taɓa samun yan uwantaka irin wannan ba, dan sai da ta kai ga al'ansar suna raba dukiyarsu biyu su ba da rabi ga 'yan uwansu muhajirun. Mutum ya raba gidan shi rabi, ya ba da rabin ga ainihin ɗan uwan shi daga muhajirun. Har wasu ma suka nemi daga 'yan uwansu muhajirun cewa in suna so, waɗanda suke da mata kenan sama da ɗaya daga cikinsu, za su iya sakan wasu daga cikin matansu idan suka gama idda, 'yan uwansu muhajirun su aura. Haka shi ma wannan sahabi Sa'ad ibn Rabi ya mu Abdurrahman ibn Auf irin wannan tayin cewa idan ya so zai saki, zai raba dukiyar shi biyu, ya ba shi rabi, kuma ya saki ɗaya daga cikin matar shi, ko kuma ya duba ma ya zaɓa da kanshi ya saki wadda yake so, in ya so in ta gama idda Abdurrahman ibn Auf ya aure ta. A daidai wannan gaba ne Abdurrahman ibn Auf ya buga mana wani kyakkyawan misali da ya kamata a ce musulmi ya ɗauki darasi a cikin shi. Sai Abdurrahman ibn Auf ya nuna mu wannan sahabi cewa baya buƙatan wannan tayi da ya mishi addu'a, ya ce: "Barakallahu laka fi malika wa ahlika", ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a cikin dukiyarka da kuma iyalinka. Abin da nake buƙata shine ka nuna min ina kasuwa take. Allahu akbar! Wannan yake nuna maka cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da wadatar zuci, kuma su ba ci ma zaune ba ne, duk da suna cikin yanayin da suke buƙatar taimako, domin sun baro gidajensu da dukiyoyinsu da suka mallaka a garin Makka, ba abin da suka tsira da shi, suna cikin wani matsanancin yanayi. Amma duk da haka Abdurrahman ibn Auf wannan bai sa shi ya karaya ba, ya karɓi wannan tayi da Sa'ad ibn Rabi ya mai, sai nemi da ya nuna mishi ina kasuwa take domin ya tashi ya nemi na kanshi. Haka aka yi, aka nuna wa Abdurrahman ibn Auf kasuwa, ya fita ya je ya fara ainihin neman nashi na kanshi.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Ba a jima ba har sai da Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci abin da ya fara nema, har ya samu abin da ya aure da shi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alaman ainihin a wani kalan yalo yalo na wani alaman abu da suke shafawa a jiki idan mutum ya aure.
Kamar lalle kenan haka. Sai manzo Allah sallam ya tambaye shi, sai ya ce mai ai yayi aure ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me ka bawa matar da ka aura na sadaki? Sai ya ce ya bata wazni nawatin min zahab, ma'ana gwargwadon kima kamar nauyin ƙwallon dabino kenan na zinari, ma'ana shine abin da ya bata a matsayin sadaki. Kun ga wannan yake nuna mana irin albarkar da Allah subhanahu ta'ala ya sanya a cikin wannan kasuwanci da Abdurrahman ibn Auf ya shiga a cikin ƙanƙanin lokaci har ya samu irin wannan dukiya da zai biya sadaki da ita. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu haka ya ci gaba da lizimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan ilimi da darussa daga wurin shi, kuma yana ci gaba da kasancewa cikin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halarci gaba ɗaya yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, ba wanda aka yi ba tare da shi ba, tun daga yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko da aka fara yi a tarihin musulunci, kuma wanda shine yaƙin da ya fi kowanne yaƙi falala daga cikin yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. Sahabban da suka halarci wannan yaƙi, Allah subhanahu wataala ya karrama su, ya fifita su da wata falala ta musamman, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta ma gabaki ɗaya sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Don haka Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin waɗanda suka dace da wannan falala da wannan daraja ta halattan yaƙin Badar. Haka zalika Abdurrahman ibn Auf ya halarci yaƙin Uhudu, wanda shine yaƙi na biyu da aka gabatar a ainihin tarihin musulunci a shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abdurrahman ibn Auf ya taka rawar gani a wannan yaƙi na Uhudu, domin ya kasance mutum ne gwarzo, jarumi, sadauki, wanda baya ƙasa a gwiwa wurin ainihin fafatawa a fagen yaƙi. Don haka Abdurrahman ibn Auf ya ba da gudunmawa mai girma a wannan yaƙi na Uhudu. Yana daga cikin sahabban da suka tabbatu, suka tsaya, suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yaƙi ya tsanani a wannan rana. Baya ga haka Abdurrahman ibn Auf ya halarci yaƙin Ahzab, ya halarci yaƙin Hudaybiyya da kuma Bai'atul Ridwan da sauran gabaki ɗaya yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu yana da falaloli da darajoji masu tarin yawa kamar sauran sahabbai, kuma yana da wasu falaloli da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance shi da su. Daga cikin falalar shi wadda ita ce mafi girma a cikin waɗannan falaloli na Abdurrahman ibn Auf shine kasantuwar shi ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ma bishara da gidan aljanna tun suna duniya. Kamar yadda muka sha maimaitawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma waɗannan sahabbai guda 10 bishara da gidan aljanna tun suna duniya, kamar yadda ya zo a hadithin Sa'id ibn Zaid da kuma Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhum ajma'in. Wannan ba ƙaramar falala bace, ba ƙaramar daraja bace a ce tun mutum yana duniya an ba shi garanti, an ba shi lasisin shiga aljanna, wanda wannan shine ƙololuwar burin duk wani mumini a ce ya mutu ya samu gidan aljanna. To mutumin da aka ba shi garanti, aka ba shi tabbacin cewa shi ɗan aljanna ne tun yana duniya, kun ga ba wani buri da ya rage mai illa kawai ya jira mutuwa ta riske shi. Baya ga haka, daga cikin falala Abdurrahman ibn Auf wadda sauran sahabbai suna musharaka da shi a cikin wannan falala ita ce kasantuwar shi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kadai shi ma ya ishe shi falala, ya ishe shi abin alfahari ya kasance ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda muka sani, bayan annabawa da manzanni babu wasu mutane da suka kai falala da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, kamar yadda muka ambata a baya, Abdurrahman ibn Auf daga cikin falalar shi shine ya halarci yaƙin Badar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma ga baki ɗaya sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Sannan daga cikin falalar shi, yana daga cikin farko-farkon waɗanda suka amshi musulunci, yana daga cikin mutum 8 na farko da suka shiga addinin musulunci. Sannan daga cikin falalar Abdurrahman ibn Auf wadda yake ɓanta da ita, wanda babu wani sahabi in banda Abubakar Siddiq Shi kaɗai ne ya samu irin wannan falala, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a bayan shi, kamar yadda ya faru a yaƙin Tabuka, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito da al-Imam Muslim, cewa a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zagaya domin biyan buƙatar shi, sai ya ɗau lokaci bai dawo ba, har sahabbai suka ji tsoron kada lokacin sallah ya fita. A lokacin sallah asubahi ne, nan take suka gabatar da Abdurrahman ibn Auf domin ya ja su ya musu sallah. Ana cikin haka, bayan sun yi raka'a ɗaya, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Haka manzon Allah sallam ya zo ya kabbara, shi ma ya bi wannan sallah da suke yi. A lokacin da suka idar suka yi sallama, hankalinsu ya tashi domin sun yi gudun kada ya zama sun aikata laifi sun gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa lallai abin da suka yi yayi daidai. To kun ga wannan yana nuna mana irin falala da darajar da Abdurrahman ibn Auf ya samu a wannan haditha da ta faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a bayan shi. Haka yana daga cikin falala Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu shine abin da ya faru wata rana tsakanin shi da Khalid ibn Walid na ɗan saɓanin fahimta. Suka ɗan yi musayar kalmomi, labari ya kai ga kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan manzon Allah sallam ya ƙara bayyana mana darajar sahabban shi, ya ce la tasubbu ashabi, ma'ana kada ɗayanku ya zagi wani daga cikin sahabbaina. Ya ce fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Ya ce da a ce ɗayanku zai ciyar da kimanin dutsen Uhudu na zinari, ya ciyar da shi fi sabilillah, ya bayar da shi sadaka, to da ba zai kai mudu ɗaya da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ciyar ba fi sabilillah, ko kuma rabin shi. Allahu akbar. Wannan yake nuna mana irin daraja da falala da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke da ita. Wannan fa ya faru ne a tsakanin sahabi da sahabi, Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid, wanda dukkan su sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake sahabbai darajar su ba ɗaya ba ce, domin Abdurrahman ibn Auf shi yana daga cikin waɗanda suke as-sabiqun al-awwalun ila al-islam, yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, yana da wannan falala, yana da wannan daraja. Shi kuma Khalid ibn Walid sai daga baya ya musulunta, saboda haka ba ɗaya yake da shi a wurin daraja ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan, ya bayyana a cikin wannan hadisin saboda al'umma su fahimci cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsu a sashin su ya ɗara wani sashi a matsayi. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da yake nuna mana falala da darajar wannan sahabi mai albarka. Abu na ƙarshe da za mu ambata a wannan gaba shine abin da ya faru bayan rasuwar Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Domin kafin rasuwar shi, bayan wannan ba majusan Abu Lu'lu'atal Majusi ya soke shi yana cikin sallah. Lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya fahimci cewa rayuwar shi ta zo ƙarshe, ya bar wasiya, ya zaɓi wasu sahabbai guda shida waɗanda ya sanya su su ne za su yi shawara a tsakaninsu su zartar da wanda suke ganin shi ya fi cancanta ya zama khalifa a bayan shi. Waɗannan mutane shida su ne Uthman ibn Affan da Ali ibn Abi Talib da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Az-Zubair ibn al-Awwam da ainihin Abdurrahman ibn Auf da kuma Talha ibn Ubaidillah. Bayan rasuwar Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, waɗannan sahabbai guda shida sun haɗu sun yi shawara a tsakaninsu, a inda Az-Zubair ibn al-Awwam ya tanazuli, ya haƙura, ya bar ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu sautin shi a wannan tattaunawa. Haka shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya bar wa ainihin Abdurrahman ibn Auf, shi kuma Talha ibn Ubaidillah ya ban ma Uthman ibn Affan. Sai kasance al'amarin ya koma tsakanin mutum uku, Uthman ibn Affan da Ali ibn Abi Talib da kuma Abdurrahman ibn Auf. A lokacin Abdurrahman ibn Auf sai ya buga wani misali wanda shi ma ya kamata ya zama darasi a gare mu baki ɗaya, shine shi sai ya nuna janyewar shi, alhalin yana da damar ya ci gaba da kasancewa cikin wanda za a ainihin zaɓa ya zama khalifa. Kamar yadda Sayyidina Umar a farko Ya yi ishara zuwa ga waɗannan sahabbai cewa idan al'amarin ya kasance an rabu ɓangare biyu, to su rinjayar da ɓangaren da Abdurrahman ibn Auf yake ciki. To kun ga anan akwai yiwuwar a rinjayar da shi ya zama shine khalifa, amma da yake ba duniya ba ce a gaban shi, ba burin shi bane ya samu mulki nan take, shi ma ya nuna janyewar shi, kuma yema waɗannan sahabbai guda biyu ishara zuwa ga cewa idan za su amince mai, shi zai iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya zaɓar ma al'umman musulmi wanda ya fi dacewa ya zama shine jagora a wannan lokaci. Haka Abdurrahman ibn Auf ya wannan ƙoƙari, ya riƙa zagayawa gida-gida yake bi yana tambayan al'umma akan wanda suke gani ya fi cancanta ya zama khalifa. Aka ce ya kai ga har yana shiga gida ya nemi izini ya ji ta bakin 'yan mata waɗanda suke ma ba a barin su fita waje, har Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi. A ƙarshe al'umma suka haɗu akan cewa Uthman ibn Affan ya zama khalifa bayan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wannan mawqifi yana nuna mana irin matsayi da daraja da wannan sahabi mai albarka Abdurrahman ibn Auf yake da ita. Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin sahabban da Allah subhanahu ta'ala ya azurta su da dukiya mai tarin yawa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi ya riƙa ciyar da wannan dukiya tashi fi sabilillahi wurin ɗaukaka addinin Allah. Zai yi kyau mu buga misali a daidai wannan gaba da zai nuna mana irin arzikin da wannan sahabi ya mallaka na dukiya. An rawaito cewa a lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya mishi rasuwa, ya bar kimanin ainihin dirhami miliyan 32 a matsayin gado ga ainihin 'ya'yan shi da matan shi. Wannan banda abin da ya mallaka na ƙasa wanda ba a lissafa shi ba a cikin wannan lissafi. Wannan dukiya da a ce za a juya ta zuwa ga kuɗinmu na wannan zamani, tabbas ba ƙaramar dukiya ba ce, ta haura sama da miliyan 200. Abdurrahman ibn Auf, kamar yadda muka bayani, Allah ya taimake shi, ya riƙa ciyar da wannan dukiya tashi fi sabilillahi, kamar yadda aka rawaito, kamar yadda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin As-Sahihain cewa Abdurrahman ibn Auf ya ainihin ba da uƙiyya 200 a lokacin da aka yi yaƙin Tabuka domin jahaza, domin tanada mayaƙan da za su je wannan yaƙi na Tabuka. Wannan uƙiya 200 ana ƙaddara ta da kimanin naira miliyan 200 da ɗoriya a wannan zamani. Sannan ya kasance yana ainihin kyautata ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan nauyin ɗawainiyarsu. Kuma kamar yadda Talha ibn Ubaidillah ke rawaito, yake cewa kusan mutanen Madina gabaki ɗayansu sun zama kaman wato iyali ga Abdurrahman ibn Auf, saboda mafi yawansu kashi kusan 1 bisa ukunsu suna zuwa su ansa bashi a hannun shi, kashi 1 bisa uku kuma yakan biya musu bashin da ake bin su, sauran kuma yakan yi musu kyauta ya sada zumuncin da yake tsakanin shi da su. Abdurrahman ibn Auf, duk da wannan dukiya da Allah ya bashi, ya kasance mai tsoron Allah, mai kankan da kai. Wata rana ya yi azumi, da ya zo shan ruwa aka kawo mai abin buɗe bakin shi, sai aka ga ya tsaya ya yi shiru yana zub da hawaye. Da aka tambaye shi sai yake cewa ai ya tuna Mus'ab ibn Umair ne lokacin da ya rasu, an rasa ma mayafin da za a binne shi da shi, sai wani ɗan gwado wanda idan aka rufe kan shi kafa shi sai ta bayyana. Wannan yake nuna mana irin takawa da wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita. Dukiyar da Allah ya bashi bata ruɗe shi ba, bata sa ya bijire ma Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo tarihin Abdurrahman ibn Auf, bayan ya kawo a misalai da suke nuna irin dukiyar da ya mallaka, sai yake cewa hadha huwa al-ghaniyyu shakir, ma'ana wannan shine mai kuɗi wanda yake mai yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala. A ɓangaren ilimi, Abdurrahman ibn Auf ya ba da gudunmuwa mai yawa, domin ya rawaito hadisai da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito guda biyu, hadisai guda biyar daga cikin waɗannan hadisai. Akwai kuma hadisai guda biyu da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akai. Haka gabaki ɗaya hadisan da ya rawaito ana kimanta su da hadisi guda 65, kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar Abdurrahman ibn Auf a shekara ta 32 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Kuma Uthman ibn Affan radiyallahu anhu shine ya mishi sallah, aka birne shi a makabartar Baqi'a a wannan lokaci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara daraja da ɗaukaka ga wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saka mishi da alkhairi akan wannan Gwagwarmaya da yi da kuma gudunmuwa da ya bayar wurin ɗaukaka addinin Musulunci, ya sada mu da shi a gidan aljanna. Duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin mu na yau, a nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Tambayar mu ta yau ita ce, nawa ne adadin hadisan da aka rawaito daga Abdurrahman ibn Auf a cikin Musnad ɗin Baqiyu ibn Makhlad? Tambayar mu ta yau ita ce, nawa ne adadin hadisan da aka rawaito daga Abdurrahman ibn Auf a cikin Musnad ɗin Baqiyu ibn Makhlad? Tambayar mu ta yau ita ce, nawa ne adadin hadisan da aka rawaito daga Abdurrahman ibn Auf a cikin Musnad ɗin Baqiyu ibn Makhlad?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.